A daidai wannan gabar, daga cikin abubuwan da ya kamata mu yi jan hankali a kansu ga wanda suke bibiyar musamman social media, su Facebook, su TikTok, a waɗannan kwanaki, abin da yake gudana tsakanin 'yan ƙasar Nijar da Najeriya da Benin, kakan shi maganganu wanda ba su da daɗi, wanda bai dace a ce an samu waɗannan maganganu tsakaninmu ba. Saboda na daidai, samun matsala tsakanin ƙasashen da suke makwabta ba baƙo ba ne a tarihi. A samu bambancin siyasa ko matsala ta siyasa ko matsala ta jagoranci, wannan abu sananne ne, ana samun shi, yakan zo. Kuma wannan ɗin ma wata ran zaka ji ya zama tarihi insha Allah. To idan irin waɗannan matsalolin suka taso, abu na farko shine a musulunci, tarbiyyar da musulunci ya muna, komai yana da tsari. Abinda ya shahi shugabanni, ka bar su shugabanni da masana lamarin su yi magana a kai, masu hankali da dattijawan al'umma su shiga cikin lamarin, a ga yadda za a shawo kan matsalar don a samu a ci gaba da zaman lahiya. Allah ya ce: wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bi. Idan lamari ya zo wa mutane na abin da ya shahi aminci da tsaro, ko abin da ya shahi kwanciyar hankali ko tashin hankali, za ga mutane za su yi ta yada. Sai Allah ya ce da sun mai da lamarin ga Annabi alaihi salatu wassalam da kuma ma'abuta ilimi da jagorori, la'alimahu alladhina yastanbiqunahu minhu. Kenan ka sani ba komai ya kamata ka sa bakinka ciki ba. Kuma ai Allah madaukakin sarki a tarbiyyar da muna Qur'ani ya yi mana umarni da gayin abu mai kyau, wa qulu lin nasi husna. In za ka yi magana, gaya mutane magana mai kyau. Annabi alaihi salatu wassalam sai da ya mana tarbiyyar cewa in ka zo za ka magana, in dai ba alkhairi za ka gayi ba, to ka sha baki ka shu. An fahimci wannan? Sannan yanzu in ka ɗauki misalin Najeriya, ko babu alaƙa komai tsakaninmu da Najeriya, za ka yi sama aƙalla alaƙa guda biyar. Na ɗaya dai muna da makwabta, haka ne? Makwabci kuma yana da haƙƙi kan makwabci. Sannan na biyu, akwai dangantaka. Wani in ka bi salsalar shi ɗan Najeriya ne da ya dawo Nijar, wani ɗan Nijar ne in ka bi salsalar shi daga Najeriya yake, wani ɗan Najeriya ne in ka bi salsalar shi daga Nijar yake. Akwai dangantaka. Na biyu kenan. Na uku, akwai auratayya. Har yau ɗin nan ana auren juna. Sannan kuma ga alaƙa ta kasuwanci da kuma ta ayyuka. 'Yan Nijar sukan je can saboda kasuwanci, su ma sukan zo nan saboda kasuwanci. Mutanenmu sukan je can saboda aiki, su ma sukan zo nan saboda ayyuka. Sannan ƙara akan wannan, wanda dukkan su girma shine addini ya haɗa, musamman 'yan arewa. Kai yanzu kana tsammanin musulunci zai haɗa mu, ya ce innamal mu'minuna ikhwa, almuslimu akhul muslim, sai boda ta raba mu? Kawai dan an sa boda an raba mu a cikin sharrin turawa da tsarin da suka yi, aka raba mu gida biyu, wannan dan ɓangaren Ingila, wannan dan ɓangaren Faransa, wannan yana turanci, wannan yana faransanci. Kawai wannan sai zamanto dalilin mun rabu, alhali addinin mu ɗaya, Qur'anin mu ɗaya, yaran mu ɗaya, al'adun mu ɗaya. Duk wannan bai isa ya haɗa mu ba. Kalan mu ma wani lokaci iri ɗaya ce. Kenan kaga duk waɗannan abubuwa ya kamata ya sa a ce ko da akwai matsala tsakaninmu, in ka zo kai ɗan Nijar za ka yi magana, ka san me za ka gai. Shi ma ɗan Najeriya in ya zo zai yi magana, ya san me zai gai. Sannan in ka ɗauka hatta nan Nijar ɗin, a duk lokacin da shugabanni suka yi waɗannan maganganu, tun daga shugaban ƙasa har sauran jagorori a cikin ƙasa, baka taɓa jin wanda yake magana kan talakawan ƙasar Najeriya ba. Hasuli ma godiya suka yi musu a waɗancan lokutayya na baya, lokacin da aka yi kudeta ɗin nan da aka sa embargo da menene, sun nuna muna halacci, sun taya mu a cikin addu'o'i, sun nuna muna goyon baya a Najeriya da Benin, talakawan su duk sun nuna wannan. To yanzu idan ya zamanto akwai matsala tsakanin shugabanni saboda abin da kuka sani, shikenan shi yasa ni yanzu sai in tashi in hau mimbari sai in rinka zage 'yan Najeriya, ko shi wannan zai halatta ma shi ɗan Najeriya ya juyo ya rinka zage 'yan Nijar? Wannan kuskure ne, bai kamata ba. Babban abin da ya kamace mu mu talakawa, ababe ne guda biyu. In kana da shawara ko ra'ayi da zaka bayar, ka isar da ra'ayin ga shugabanninka, inda suke jagorantar ku. Da me ma'anar shugaba? A kwashin bakin kalmar ma a Hausance ya ga ce shugaba, malaman Hausa sukan ce shine wanda in akwai shi nan kowa shuru yake. Shine shu, wato kai shuru tunda akwai gaba da kai. In kana da ra'ayi ko shawara, kai dan Najeriya ne, to sai ka isar ga manyanka. Kai dan Niger ne, isar ma manyanka. Na biyu, kai addu'a, dan shine abin da a ƙarhinka na biyu.
Amma mu koma zagin yau lokaci ka ga har masu kiran kansu malamai. Kai malami, kai da kai ne mahaifin al'umma, kai kamata a ce a ji kana kira zuwa ga haɗin kai, saboda mu musulmai Allah ya ce wala tafarraqu, kada ku rarrabu, wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu wala takunu minal mushrikina min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a. Daga malami ya hito yana maganganun da bai dace a same shi a irin shi ba. To sannan kuma duk yadda ka iya zagi fa, a kowace ƙasar akwai wanda sun yi ka iya shi. In kana jin kai dolo ne wawa, a kowace ƙasar akwai wanda ya ka zama dolan, ya ka zama wawa. To in na haka dolaye suka taso, na haka dolaye suka taso, me zai faru? Banna ce, banna ce. Da haka wannan kuskure ne, bai kamata a ce muna ruɗuwa da waɗannan ababen da mutane suke.